An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma yau kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na huɗu. Dan murmushi Hajiya Aisha ta girgiza kanta kawai, nan Saratu ta hau murna tana sanya wa cikin albarka. Hakan ya ƙara ma Hajiya Aisha jin daɗi har ta ɗan ƙara sakewa da Saratu. Can ta ce, "Magana ta gaba Saratu, ina tare da uwar mijina, muna kiranta da Hajjaju. Nata ɓangaren na can gefe, ki tashi mu je na gabatar da ke wajenta." Da sauri Saratu ta miƙe ta ce, "To Hajiya, mu je." Na Hajiya Aisha ta yi gaba, Saratu ta bi ta a baya. Tun a hanya Saratun ke ganin ikon Allah, ko ina na gidan gwanin kyau da ban sha'awa. Haka dai suka ƙara safa ɗan Hajjajin. Tana kishingiɗe akan lallausan kafet ɗinta tana jin casbi, yayin da gefe guda wata 'yar aiki ke mata tausa. Da sallama suka shiga ciki, 'yar aikin ta gaishe ta da Hajiya Aisha, sannan ta fice a ɗakin. Hajjaju ta gyara zamanta sosai tana kallon Hajiya Aisha da fara'a a fuskar ta, ta ce, "Shatu, ke ce tafe?" "Eh Hajjaju." Nan ita ma ta zauna a hankali kallon bayan Hajiya Aisha Hajjajin ta ce, "Iko Allah, wannan kuma wace ce a bayanki?" Ta yi magana tana nuna Saratu da ta saki baki tana kallon dukiyar da aka narka a falon tsohuwa. Jiya ana nuna ta, ta yi saurin dukawa ƙasa tana kwasar gaisuwa sama-sama. Hajjajin ta amsa mata tana kallon Hajiya Aisha don jin amsar tambayar ta. Hajiya Aisha ta ce, "Sunanta Saratu, dama na zo da ita nan ne don na shaida miki komai game da ita." Nan ta kwashe labarin Saratu da yanda za su taimaka mata ta gaya ma Hajjajin. Hajjaji da ta saki kunne tana jin bayani ta ɗan lankwashe hannunta tana mai kafe Saratu da idanunta ƙuri. Saratu ta yi ƙasa da kanta, Hajjaju ta dawo da kallonta kan Hajiya Aisha ta ce, "Asha, Aisha ta yaro kyau take yi, ba ta ƙarko. Yanzu Shatu, daga jin wannan bayanin shikenan har kin yadda da mutum? Me yasa kullum kike da saurin yadda ne? Kar ki manta yanzu fa duniya ta lalace, marasa imani sun lalata masu neman buƙata. Domin da yawa mugu sai ya shiga rigar mabukaci ya cuce ka a banza da wofi. Da yawa wasu burinsu su raɓe ka ba don komai ba sai don wannan ni'imar da Allah ya baka, su ture ka daga inuwa su mai da kai rana, su kuma su mamaye gurbinka." A sanyaye Hajiya Aisha ta ce, "Ki yi haƙuri Hajjaju, na ga baiwar Allah nan tana buƙatar a taimaka mata ne." Hajjaju ta ce, "Duka yaushe kuka dawo daga waje har ta manne miki haka?" "Allah Aisha, Allah fa abin tsoro ne haka ma mutum." Saratu da ke zaune ta share hawayen da ke malala a fuskar ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, ban san haka abin yake ba, sai na je na nema a wani wajen." Ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Hajiya Aisha ta kalli Hajjaju. Hajjaju ta ce, "Baiwa Allah, ni ba zan hana taimako ba, abinda na sani kawai na faɗa, ki tambayi kowa a gidan nan." Hajjaju bata san meye munafinci ba, duk ɗacin gaskiya faɗa ta nake, don haka ku je ki yi aikin ki, Allah ya jagora. Da murna Saratu ta juyo tana kwasar godiya gurin tsohuwa Hajjaju. Kamar yadda Hajiya Aisha ta umarci Saratu ta faɗa wa malam, hakan ne ya kasance, ba dan malam ya so ba, ya amince saboda takurawar da Saratu ta masa. Shi ya san halin Saratu wajen kwaɗayi, za ta iya yin komai saboda kuɗi da naci da komai dai ya barta. A nan Saratu ta fara zuwa aiki, sai Hajiya Aisha ta bada direba guda yana ɗauko ta da maida ita saboda tausayin abin da ke cikin nata ita ma. Sannan a hankali Saratu ta fara aikinta a gidan Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata. Tana da ƙoƙari matuƙa saboda cikin jikinta bai hana ta yin aikin da Allah ya taimake ta bai zo da matsala ba kamar na Hajiya Aisha da kullum ake lallaɓa shi tamkar kwai. Saratu a zaman da ta yi a gidan tabbas ta ga yadda ake zaman aure, ta ga yadda ake tarairayan mace, ta ga yadda ake nuna ƙauna da yi wa matar gida bauta. Kai yanda ta ga Alhaji Abdullahi ke tattalin matarsa har abin yana ɗaure mata kai. Uwa uba idan ta ga daular da Hajiya Aisha ke ciki, abin na bata mamaki. Daga nan ta fara sakar zuci tana ayyana ɗumbin dukiyar da ke tattare da al'ahalin, babu magaji ko guda ɗaya ɗaya sai wannan cikin da ake ta tallaɓa shi kamar kwai.
Daga tunani sai ta fara jin ina ma ita ce ƙaramar hassada ta fara bullowa kenan. Daga wannan tunanin sai kuma ta fara hango kanta a matsayin Hajiya Aisha da ita ce ita da ta yi kaza da kaza. Kai a hankali dai shedan ya fara tasiri a cikin zuciyar Saratu, sai ya kasance tana jin haushin ni'imar da Allah ya ba Hajiya Aisha, domin ta fara ji a ranta ina ma duk wani jin daɗi ya bar Hajiyan ya dawo gare ta. Sai ya kasance yanzu duk wani buɗi na alkhairan Hajiyan ba ta so. Ta tsani ririta cikin da suke yi, musamman wannan tsohuwar Hajjajin, duk da tana mugun tsoron tsohuwar saboda Hajjaju ba ta sake mata ba sam, don kullum suka keɓe da Hajiya Aisha ce mata take Shatu da sun keɓe da Hajiya Aisha ce mata take, "Shatu, hankalina ya kasa kwanciya da wannan 'yar aikin taki, don dai kin matsa ni kuma ba a so a hana ki abin da kike so a wannan yanayin da kike ciki." Sai Hajiya Aisha ta yi murmushi kawai don ta san halin uwar mijin nata, ita ma sarai ba ta cika yadda da mutum da wuri ba. To Saratu idan ta ga Hajjajin na yin nan nan da cikin Hajiya Aisha, sai ta ji kamar ta make ta. Kullum ta zo ɓangaren bata da abin da take fara faɗa sai "Ina mai gida na?" To dai mutanen gidan ba su san me take ba, don fuska biyu ta nuna musu. A fili nunawa take tafi kowa ƙaunarsu, a baɗini kuma ji take yi kamar ta harbe su. Ana na haka, wata rana likitar da ke zuwa har gida duba Hajiya Aisha ta zo ba ta same ta ba a falo ba, sai Saratu da ke mopping ita ce ma ta shaida mata Hajiyar na sama tare da Alhaji. Tsaki nurse ɗin ta ja haɗi da zama kan kujerar, ƙasa-ƙasa ta fara magana, "Aikin banza, ciki kamar kan ta farau, a yi ta ririta shi sai ka ce kwai. Wallahi suka ishe ni, ina iya sanadin cikin nan ya bi rariya." Ta sake jan tsaki tana kwanciya cikin kujerar. "Kika ce mi?" Ta ji an yi magana daga bayanta. A tsorace nurse ɗin ta juya tana kallon Saratu riƙe da ƙugu, ga abin mopping a hannunta. Ita nurse ɗin tsabar zancen zuci da take cin ta ne ya sa sam ta manta da Saratu a falon. Cikin wayan cewa bakinta na rawa ta ce, "A'a, ban ce komai ba ai." Ta yi magana tana mai yin fuska. Saratu ta saki murmushi tana kama bakinta ta ce, "Au, ashe." Nurse ta zaro ido ta ce, "Ke na ce ba abin da na ce." Ta kawo Saratu ta kowa Saratu ta kowa Saratu a hankali ta matsa jikin kunnen nurse nan ta zayyane mata dukkan abin da ta ce, sannan ta ɗago kanta tana mai bin nurse da kallo ta ce, "Ko ban ji daidai ba?" Nurse da ta daskare tun ɗazu jikinta na ɓari ta ce, "To na ji, don Allah ki rufa mini asiri, ba nufi na ba kenan wallahi." Saratu ta maka mata harara ta ce, "Kuma kike so ki raina mini hankali?" Nurse ta ce, "To ki yi haƙuri kin ji, don Allah kar ki faɗa mata, wallahi za a iya ɗaure ni akan wannan maganar." Saratu ce ta bushe da dariya tana kama cikinta. Daidai lokacin Hajiya Aisha ta sako tare da Alhaji zuwa falon ƙasa. A take dariyar Saratu da ta makale tana mai sunkuyar da kanta ƙasa, wani tukukin takaici na sukarta a ƙirji. Kusan hakan ne a ɓangaren nurse, ita ma kamar an caki kibiya a ƙirjinta haka ta ji abu ya riƙe mata a makogwaro. Tana takaicin wannan abu, wai me ya sanya komai Aisha Usman sai ta fita da ta fita da komai ne a rayuwa? Tun suna school Aisha Usman take finta da komai, hatta ƙoƙari ma da fagen kyau. Kafin Aisha ta zo school ɗinsu ita ce mai kyau da ƙoƙari, amma zuwan Aisha ya dasa shi nata tauraron. Abin da ya ƙona zuciyarta kenan, take jin tsanar Aisha har cikin ranta. Duk wata ƙulla-ƙulla da za ta yi don hana ci gaban Aisha Usman ta yi, amma abin ya ci tura. Lokacin da ta ji wa Aisha za ta auri Lokacin da ta ji wa Aisha za ta aura, sai da Nurse Habiba ta ji kamar ta kurma ihu don takaici. Har ƙwallon bakin ciki sai da ta zubar saboda yadda ta ga Aisha za ta shiga daula ba ita ba. Don tun a zamanin baya zuri'ar Alhaji Abdullahi masu kuɗin gaske ne. Duk da haka bata zauna ba, sai da Habiba ta bi bokaye don hana zaman lafiyar Aisha Usman. Haka ta sa aka yi mata asiri kar ta samu ciki. Shine abin da ya ƙara jan lokacin Hajiya Aisha kenan da Alhaji Abdullahi ɗan halak ne, sam bai damu ba, ya fawwala ma Allah komai, kuma shi suke roƙo ya ba su. To da ke yake Allah maji roƙo ne, sai gashi ya amsa addu'ar su, dawowarsu Najeriya gaba ɗaya ya yi daidai da tahowar ƙaramin cikin Hajiya Aisha. Ko da Hajiya Aisha ta je hospital domin a duba ta, a nan maternity ta haɗu da Habiba Musa, nurse.
Da murna Aisha take gaisawa da Habiba, yayin da ita Habiban ke gaisawa da ita cikin mamaki, har da subutar baki wajen faɗin, "Wai da gaske ciki gare ki?" Hajiya Aisha ta ji abin wani iri, sai kuma ta share ta ce, "Iko Allah kenan." Habiba ta yi yaƙen dole ta ce, "Ba shakka haka abin yake." Nan dai suka yi musayar namba. To daga ƙarshe dai Hajiya Aisha ita ta nemi Habiba tana zuwa gidanta duba ta saboda wuyar da take sha, kuma 'yar aikin ta Saratu cikin ciki gare ta ita ma sai ana duba ta, idan ya so sai ta dinga biyan ta. Haka Habiba ta amshi ta yin Hajiya Aisha, kuma kullum cikin takaicin cikin take yi, musamman idan ta yi duba da daular da Hajiya Aisha ke ciki. Yanzu za ta sake samun ɗimbin dukiya matuƙar aka haifi abin da ke cikin. Kullum nazari da tunanin yadda za ta yi da cikin Hajiyan take, saboda security ne ko ta ina a gidan, kuma karta barata hanyar magani ko wani abin a gano ta. Gashi boka ya ce mata cikin nan fa sai ya zo duniya, sai dai ta yi haƙuri wannan karon, ko kuma idan ta matsa ita za ta halaka. Don dole ta zuba wa sarautar Allah ido, amma fa ba don zuciyarta ta so ba. "Kina ta jira ko?" Hajiya Aisha ta katse masu shirin nasu da don dan yaƙe. Habiba ta ce, "La sai ka ce wani abu, ban wani daɗe ba ma fa. Barka da safiya, Alhaji." Ta yi magana tana kallon side ɗin da yake da fara'a, shi ma ya amsa, hankalinsa na kan matarsa, yana mai daidaita zaman Hajiya Aisha kan kujera. Nan ya yi musu sallama ya tafi. Ɗayan cije lips Habiba ta yi kafin ta ɗan saci kallon Saratu da ta ɗage mata gira, alamar bata manta zancen su na ɗazu ba. Saurin kawar da kanta ta jawo jakar hannunta ta ce, "Hajiya, ga maganin da na ce zan kawo miki, sai ki sha." Hajiya Aisha ta karɓa ta ce, "Kai, na gode sosai, dama na wajena ya kusa ƙarewa." Habiba ta ɗan yi murmushin da bai kai zuciya ba. "Allah dai ya raba lafiya, amin." Hajiya Aisha ta furta tana murmushi kafin ta ce, "Sai ki duba Saratu." Saratu ta matso kusa ta ce, "Wallahi lafiya na kalau nake, Hajiya, sai ba sai dai na yi miki fatan alkhairi, ina godiya sosai bisa ɗawainiyar da kike mana." Hajiya Aisha ta ce, "Ba komai, ai wa kai ne, gaskiya ne, Allah ya ƙara buɗe." Saratu ta faɗa tana miƙiya wajen mopping ɗinta ta yi, ta ɗauko ruwan mopping ɗin ta yi waje. Ganin haka ya sa Habiba Nurse ta yi wa Hajiya Aisha sallama a gurguje ta bar falon. A can nesa ta hango Saratu, da sauri ta cin mata. Saratu ta dakata da tafiyarta saboda yadda ta ga ta sha gabanta, murya ƙasa ƙasa saboda kada masu ai kai kawo su ji su Habiba. Kada masu kai kawo su ji su Habiba ta ce, "Dan Allah Saratu, kin haƙura?" Saratu ta ce, "A nawa?" Habiba ta zuge jakarta da sauri ta zaro 2,000 ta ce, "Gashi don Allah." "Shikenan ko?" Kutumar Saratu ta furta ta ba tana duban Habiba ta ce, Da ke an ce miki ni matsiyaciya ce ko? Da da ne sai na ce da da ne sai in ce maki kin bani abu mai nauyi. Ba yanzu da idona ya buɗe na san me ake nufi da daula ba nas." Habiba ta rufe bakin Saratu da sauri ta ce, "Ki daina ɗaga murya mana, za a ji mu." Saratu ta ƙwace bakinta ta ce, "Saboda na ga kina neman raina mini wayo ne, kuma a yanzu na so tona miki asiri zan samu ɗimbin dukiya ta ban mamaki." Habiba ta ruɗe ta ce, "To yanzu me kike so ne miki?" Shiru Saratu ta ce, "Ai kin san gidana ko?" Habiba ta ɓata rai ta ce, "Ba na son wulakanci, don kin ga ina ma binki." Saratu ta matsa za ta wuce ta ce, "To ai shikenan, ki saurari sammaci." Da sauri Habiba ta riƙo rigarta ta ce, "To na ji, da na sani sai aka yi me?" Saratu ta ce, "Sai ki same ni da safe kamar ƙarfe 8 kafin na zo nan, lokacin na yi nazarin abin da zaki bani." Sosai Habiba ta haɗa fuska ta ce, "To ko aikatawa na yi iyakacin kenan, ba zan zo ba." Saratu ta ce, "Wannan kuma ruwanki." Ta yi magana tana wucewa abinta. Habiba da ke tsaye ta ja tsaki mai ciwo, sannan ta juya a tunzure ta bar gidan gabaki ɗaya. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.